الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, yau shine darasinmu na 27, kuma mun yi darasi na ɗaya, darasi na biyu, yau darasi na uku akan alkalbu. Sammainahu alkalb. A cikin malaman tajwidi akwai wanda suke ce masa al-iqlab. Daidai al-mashhur inda al-mu'asirin a ce alkalbu afdal, ce alkalbu lughatan badala min al-iqlabi lughatan, ko alqalbu istilahan. Ya fi dacewa a kira shi da kalbu kama kaddamna. Sannan mun zo da abin da ya shafi al'amsila da ya shafi wannan. Mun ba da misali na al'iqlab: lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. هذه النون الساكنة حكمها الإقلاب لإتيان الباء بعدها، والباء حرف قلب. النون الساكنة حكمها ماذا؟ القلب، لإتيان الباء بعدها، والباء حرف قلب. Idan muka ce idan za ka rubuta dan a gane, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tajwidi suke rubutawa, suka lillahi al'amru min qablu, in ka zo sai ka rubuta wa yara haka: wa min ba'du, min ba'du. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, min ba'du, min ba'du. Limaza? Saboda al'asulu akan abin da ya shafi al'iqlab, al-ikfa'u shafawi yana kasancewa ne bin tibaqi shafatai, kuma mutum ya bar leɓen bakinsa ala aslihima. Allah ya ƙula min ba'd wa Allah ya ƙul min ba'd, la ƙul min ba'd, min ba'd, min ba'd, yadda bakin mutum yake. Dalili shine kamar yadda muka faɗa, cikin manya-manyan malaman ƙur'ani na duniya a yanzu akwai Dr. Ayman Rushdi Suwaid. Ya faɗa a cikin liƙa'at nasa cewa shekara 20 yayi yana neman ta haƙiƙi da bincike akan shin alƙalbu bin ɗibaƙi shafatain aw bi tarki furjatin yasira. Shin in za a yi alƙalbu ana rufe baki ne ko ana barin ɗan tsakani? Ya bayyana masa cewa bayan shekara 20 ɗin nan dukkan malamai rufewa suke. Wannan shine abin da yake. Shi yasa idan muka duba a nan za mu ga al'imamu Dani. Al'imamu Dani min kibarin ulama. Al'imamu Dani rahimahullah yana daga cikin manya-manyan malaman da duniya take ji da su, wanda ya rasu tun hijira tana 444, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa at-Tahdid. Idan mutum ya duba shafi na 16 zai ga yana cewa fa'inil taqatil mim bil ba'i. Misali yace Ya ba da misali amantum bi, da wannan ya ba da misali a cikin littafin amantum bi, tum bi, tum bi. Ya ba da wannan misali, ya ce wa ma ashbahahu, da abin da ya kama da wannan. Sai ya ce malamai suna da magana a kayi. Faƙala ba'aduhum hiya mukhfatun lin tibaqi shafatayn alayhima. Innaha mukhfat, me yasa? Lin tibaqi shafatayn alayhima, saboda zaka hada labban baki ne, ba zai bar furjatun yasira. Sai ya ce kan tibaqihima ala ihdahuma, kamar yadda zaka ɗauki leɓen baki ɗaya ka ɗora akan ɗaya, kenan mutum zai rufe baki ke. Misali amantum bi ma'al gunna. Sannan shi ma haka ya faɗa imamul fanni al-muhaqqiq ibn al-jazari fi nasar, shi ma ya shiga irin wannan magana. Sannan ahadu al-misra wa sham wa Andalus da sauran magabata duk suna karantawa bin dibaqi shafatai. Wannan yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, al'allama al'imam Tahir ibn Galbun, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Tahir ibn Galbun, wanda ya rasu tun hijira tana 339, shi ma cikin maganganun da ya faɗa ya ce wa ammal mimu ma'alba fahiya mukhfatun la mudghama washafatani aidan yantabiqani ma'ahuma, washafatani aidan yantabiqani ma'ahuma. Ce labban baki, in ji Sheikh Tahir ibn Galbun, ana ɗara leɓen baki ne akan leɓen baki, kamar yadda ya tabbata a cikin at-tadhkira na tahqiqin Sheikh Ayman Rushdi Suwaid. Bayan wannan, idan mun lura, Imamu Dani ya sake faɗa a cikin at-Taysir da ya zo yana magana akan al-idgamul kabir inda Susi, sai ya ce anna susiya idza adgama al-mim fil ba. Imamu Susi in ya shigar da mimun cikin ba, sai ba da misali Ar-Rahman allama alladhi allama bil qalam. As-Susi yaqra'u alladhi allam bil qalam, allam bil qalam. To wannan misali da kuma wa yahkumu bainakum, yahkum bainakum, ya ce wannan sananne ne wa ma'lumun anna idgamahu huna huwa ikfa'un shafawi la roma indahu, mu'allilan bidhalika biqawlihi min ajali intibaqi shafatayn. Shi abin da yasa Asusi yake haka, sai ya ce baya cewa alladhi 'allam bil qalam, la 'allam bil qalam min ajli intibaqi ash-shafatayn, saboda ana so ya zama ana menene, ana intibaqu shafatayn, kamar yadda Ibn Abi Ja'far ya tabbatar a cikin littafin sa, wanda shi ma Ibn Abi Ja'far ya rasu hijira tana 540, ya ce sarraha bin ibaqi shafatayn fihima, yayi bayani karara da cewa ana rufe baki ne a iqlab da kuma ikfa'u shafawi. Kenan wannan shine ra'ayin Abul Hasan ibn Shuraih da sauransu, har ya ce wala fazali bihi fa atbaqa shafataihi ala al-harfaini intibaqan wahida. To ganin lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo kai, da tafi bi hadal qadar, insha Allah a darasin mu na gaba za mu dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.